Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 29 wajen ta. Amin, ta faɗa cikin karyewar zuciya, tana jin wani irin rauni. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 30.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗi. Kar da ku manta masoyana, gobe ne fa. Kamar yadda na gaya muku cewar duk ranar Talata na kowane sati, za mu dinga kasancewa da ku a live video da ƙarfe 8 na dare, domin tattaunawa da kuma ba da shawarwarinku ga wannan channels ɗin namu guda biyu, wato abokiyar nishaɗi da kuma Mira Hausa Novels. Har yanzu dai ina kan ƙorafina na cewar da yawan ku bana ganin comment ɗinku a kan ɗayan channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi. Tashar da muke karanta muku wannan zazzafan littafin, wato Somaya Majnun. Har yanzu dai ina ƙara jaddada muku, kada ku bari a baku labarin wannan littafi. Domin littafi ne da yake ɗauke da wata irin zazzafar soyayya wanda ko a tarihi baka taɓa jin irinta ba. Ya zo da wani irin salo da ba a taɓa samunsa a littattafan Hausa ba. Don haka ku garzaya ku je ku yi subscribing ɗin channel ɗin Abokiyar Nishaɗi TV domin ku dinga kasancewa da ni a kowace ranar Talata da ƙarfe 8 na dare. Domin a can ne za mu dinga yin live video ɗinmu a kowace ranar Talata. Don haka ku garzaya domin kar a bar ku a baya. Ku yi subscribing ɗin channel, ku yi liking, ku yi sharing da kuma comment ɗinku.
Bismillahirrahmanirrahim. Nana, tunda ta fito daga ɗakin anti zuwa ɗakin su, ta zauna bakin gado tare da tallafa haɓarta da hannayenta biyu. Tunaninta, shin waye anti ta zaɓa mata a matsayin mijin aure? Shi ya ganta ya ce yana so, ko anti ce kawai ta ga dacewarsu? Zai amince da ita a matsayin matarsa idan ya same ta ba a matsayin budurwa ba, ko kuma zai rabu da ita? Ita take jero wa kanta tambayoyin da babu mai bata amsa, kuma suka ƙara jefa ta a zulumi. Wata zuciyar ta ce, mahaifiyarki ce, ba za ta zaɓar miki abin da zai cutar da ke ba. Ya Allah, ta furta tana sharar fuskarta. Amarya, amarya, cewar Aisha tana shigowa ɗakin. Nana ta ɗago ta kalle ta tare da yin murmushin takaici ta ce, murna kike yi kenan? Aisha ta ce, ƙwarai da gaske wallahi, aure ai abin so ne. Shiru kawai ta yi saboda haushin da Aishan ta bata. Gashi supplement ne na gyara, anti ta ce na kawo miki ki fara sha. Jin anti ta ce a bata yasa ta karɓa tana bin ledar da aka rubutawa Z&M Ladies Care da kallo. Ta zazzage su kan gado, na infection ne da su matsi, anti da gaske take kenan. Ta faɗa a ranta. Wallahi ki dage ki sha, suna gyara sosai, oga ya ji ki gamgam. Harara ta watsa mata, Aisha ta sa dariya. Anti ta dage wurin shirye-shiryen bikin Nana, kayan kicin da kayan ɗaki masu bala'in kyau da tsada ta yi mata oda daga Turkey da Dubai. Haka ta sa an mata ɗinkuna masu azabar kyau da tsada. Tun ranar da anti ta sanar da Nana zancen auren, gaba ɗaya ta zama sukuku. Ta rage walwala duk da tana ƙoƙarin ɓoyewa kar anti ta fuskanci wani abu. Batuni ta daɗe da fuskanta. Kawai ta share ta ne, Aisha kuwa da ita ake shirye-shirye. Yau saura sati 2 cif a ɗaura, amma bata taɓa ganin wani daga dangin angon ba. Bata san kowa nashi ba, bata ga an kawo komai daga dangin ango ba na alamar aure. Wani irin aure ne wannan ake shirin mata? Akwai dan kasancewarta ta rasa budurcin ta shi yasa ya zo a haka. Amarya, tashi mu je, ga mai gyaran jiki can ta zo. Wallahi ke yar gata ce. Takanas anta ta ɗauko miki yar Sudan, Aisha ta faɗa. Nana bata ce komai ba sai miƙewa da ta yi, ita kanta ta shaida tana samun gata a wurin anti. Duk wani abu da uwa ke yi idan auren yarta ya tashi, anti ta mata. Haka daɗi ya ɗauke ta tamkar yar cikinsa, ɗan kuɗin furnitures da abubuwa da dama shi ya bayar. Cikin awanni 2 jikin Nana ya canza ya soma sheƙi na amare, fatar ta yi sumul. Wow, rana ɗaya kin yi kyau haka, ina ga an ɗauki sati 2, gaskiya angon nan ya more. Nana murmushin takaici ta yi a ranta ta ce, wani morewa tunda ba zai kai masa budurci na ba.
Budurcin da duk mace mai daraja ke burin kai wa mijinta na sunna. Kanta ta yi saurin sunkuyarwa sakamakon hawayen da ta ji suna shirin zubowa. Ta miƙe ta shige ɗaki tare da faɗawa kan gado ta fashe da kuka. Kamal tunda suna na suka kammala exam ya rasa hanyar samunta. Gidansu ma ya ɗauke kafa da zuwa tunda ya ji labarin abin da ya faru. Kullum ba shi da aikin sai faɗin sunan Nana tamkar zararre. Bangon ɗakin shi duka ya zane da sunanta. Khalid tun yana ƙoƙarin kwantar masa da hankali har ya gaji ya ƙyale sa. Dr. Muhriz ke kallon hoton Nana a wayarsa wanda ya daɗe da yi mata shi ba tare da ta sani ba. Ina missing ɗinki sosai baby na, ina kewarki masoyiyata. Ya faɗa tare da kai ma hoton sun bata. Ya limshe ido yana murmushin da shi kaɗai ya san manufarsa. Momu Hadiza ce zaune tare da su Halima ƙannanta suna tattaunawa a zuciyarsu suna jin daɗin yadda take jawo su a jiki. Tana shawara da su sun daɗe a gidan sai dare suka tafi ganin dawowar Abba. Bayan Mama Hadiza ta kai masa abinci ya ci ta karya murya ta ce ina buƙatar kuɗin da za a yi hidimar nan. Abba ya ce ina ce ba a yi sati ba na saka 500,000 akawunt ɗinki. Sun ƙare, ya kamata ki san da da yanzu fa ba ɗaya ba, sanin kanki ne na rasa dukiya mai ɗimbin yawa, dole ki koyi tanadi. Shiru ta yi zuciyarta na suya wayo ita yake yi wa magana haka akan 500,000 kacal. Wanda a lokutan baya ko miliyan 3 za ta kashe ba zai ce don me ba. Zan ƙara miki 200,000 a lallaɓa da su, ta ce to rai babu daɗi. Tana jin duk wata isa da takama nata na naira ya ƙare, bata taɓa zaton abubuwa za su juye mata lokaci guda ba. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, yau saura kwana 3 a ɗaura auren Nana da mijinta da bata sani ba. Wanda bata san kowa nasa ba, bata san komai a kansa ba, ko sunansa bata sani ba. Don ko katin gayyata bata ga alamunsa ba, ita dai bata taɓa ganin irin wannan aure ba. Yau suka je salon tare da Aisha aka mata gyaran gashi, yayi kyau sosai, gashinta ya ƙara tsawo yana sheƙi. Ta ga 'yan uwan anti dai sun zo ana ta fita da wasu kaya za su je jere, hakan ya tabbatar mata a garin Kano za ta zauna. Su Kausar na ta faman zirga-zirga yawon salon ƙunshi da karɓo ɗinki, kowa zumuɗi da ɗokin auren yake yi face ita da babu komai a ranta sai zallar damuwa haɗi da fargaba. Sakina ce kwance tana fama da zazzaɓi mai zafi a kwanakin nan, ko abinci ba ta iya ci. Wanda sanadiyar damuwa da ta saka wa kanta ya saukar mata da zazzaɓi. Muhriz na iya ƙoƙarin wurin ganin ya bata kulawa sai dai san bata yabawa. Idan ta tuna irin soyayyar da yake yi wa Nana sai ta ji haushinsa ya lulluɓe ta, duk wata kulawa tasa a gare ta baya burge ta. Nana yau da zazzaɓin fargabar ɗaurin aurenta ta tashi. Tana kwance ƙudundune cikin bargo, tara saura kina amarya baki tashi ba. Har wasu mutane sun soma zuwa, Aisha ta faɗa tana janye bargon. Nana ta ce zazzaɓi nake ji, don Allah ki cire damuwar nan, yau fa ranar ɗaurin auren ki ce. Ki cika wa anti burinta, kada ki sa ta kunyata. Jin haka ta ji wani ƙarfi haɗi da dauriya ya zo mata, ta ce don Allah haɗa min ruwan wanka, yau ko kefa amarsu. Ruwa masu haɗin turaruka masu bala'in ƙamshi Aisha ta haɗa mata. Nana ta yi wanka ta fito tana ramba da ƙamshi, fatar tana glowing. Cikin minti 30 ta shirya cikin atamfa super embellished wacce ɗinkin ta yi masifar kyau. Kallo ɗaya za ka mata ka ce amarya ce 'yar masu hannu da shuni haɗi da gata. Aisha sai hotuna take mata tana yaba kyan da ta yi. Haka su Kausar suka shigo su ma suna mata hotuna, anti har ɗaki ta zo ta buƙaci kowa ya fita. Ta kamo hannun Nana ta riƙe ta ce, Nana yau za ki shiga wata sabuwar rayuwa, wato rayuwa ta gidan aure. Allah ya yi miki albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba ku zuriya ta gari. Murya ƙasan makoshi ta amsa da amin, tana jin jikinta ya ƙara yin sanyi. Tana tambayar kanta, me yasa har yanzu anti ta kasa sanar da ni waye wanda zai aura?
Anti ta katse ta da faɗin, "Tashi mu fita falo, mutane na tambayar ki." Ta miƙe ta bi bayan anti. Ƙarfe 12 na rana aka ɗaura auren Nana, wanda furucin ƙarshe ta jiyo daga loudspeaker ana cewa, "Aure ya ɗauru." Ƙirjinta ya duka da ƙarfi. "Shi kenan, na rabu da Muhriz har abada. Na haramta a gare sa yanzu," ta faɗa a ranta tana jin karayar zuciya, yayin da hawa yake neman zubowa kan fuskarta. Anti ta ji ta shigo ɗakin tana matsa mata yatsu alamun kar ta yi. Ba shiri ta mayar da hawaye. Bayan la'asar ta sake shiga cikin wani dan ƙareren lace. Gagarumar walima aka shirya. Filin gidan ya sha ado na gani na faɗa, manyan mata masu ji da kansu sun halarta. Kai ka ɗan tsiri na ce ba walima ba. Nana ta hango Mama Hadiza ta sha ado tana ta bashe baki. Malama Juwairiya aka kira ta zuba wa'azi kan aure mai shiga zuciya. Sai ana gab da magariba kowa ya watse, an ci an sha an koshi. Nana ta koma cikin gida a gaji, wanka ta yi. Kausar ta shigo ta ce, "Momi ta ce ki sauri ki shirya, bayan isha'i za a kai ki." Wani dum ta ji a zuciyarta, ta yi ƙarfin halin cewa to. Shiri na musamman Aisha da sauran ƙawayensu suka yi ma Nana, ta yi kyau sosai. Anti da kanta ta zo har ɗakin ta faɗa Nana da wani turare mai cike da sirrika, ta bata wani abu a kwaf ta ce maza ta shanye shi. Haka ta karɓa tana sha tana yatsa na fuska, dama jiya ta sa ta a gaba sai da ta cinye kaza. Ita ta riƙo hannun Nana zuwa falon Daɗi, ya mata nasiha sosai tare da sauran brothers ɗin shi. Kafin ta riƙe ta har zuwa bakin mota. "Allah yi miki albarka," anti ta faɗa tana komawa cikin gida. Sai take jin wata kewar Nana duk da bata tashi tare da ita ba, shakuwar da suka yi na ɗan lokaci ya shige ta. Motocin kai amarya sun yi layi zuwa gidanta. Nana na lallaɓa cikin mayafi, banda bugawa ba abin da zuciyar take yi, tana karanta ya hayyu ya qayyum. Fakin na mota da ta ji ya tabbatar mata an kawo, sai ta ƙara jin wani tashin hankali. "Fito mu je to," ta ji muryar maman Aisha tana riƙo ta. Guda kawai ke tashi da ƙamshin turaren wuta har zuwa ɗakinta aka zaunar da ita kan makeken royal bed ɗinta. Sai muryar mutane da take ji suna faɗin, "Masha Allah, gida ya haɗu." Kusan awa ɗaya aka ɗauka tana jin hayaniya kafin ta ji tsit. Aisha ce ta zo saitin kunnenta ta ce, "Mu za mu tafi, a sha amarci lafiya." Hannun Aisha ta riƙe gam sai kuka, tausayinta ya kama Aisha jin irin kukan da take yi. Ta zauna tana lallashinta har ta tsagaita kukan kafin ta tafi. Kwance ta yi kan gado tana hawaye tana tunanin makomar aurenta. Ba ta jin za ta taɓa yarda ya kusance ta gudun tozarci, ta san babu namijin da zai so ya samu matar da matarsa ba budurwa ba. Kusan minti 20 da tafiyarsu ta soma jin ƙamshin turaren wanda a sanin ta mutum ɗaya ta san da shi, a hankali take jin ƙamshin na ƙaruwa. Jin tsayuwar mutum a kanta ya sa ta ƙara cusa kanta cikin filo. Kusa da ita ya zauna ya ɗaura hannun shi kanta yana ɗago fuskarta. Gam ta matsa idonta, sun ba da ya kai wa bakinta ya sa ta yi saurin buɗe ido sai cikin nasa. A razane ta ja baya ganin Dr. Muhriz a gabanta. Idonta ta hau murzawa don ta yi imani gizo ne yake yi mata. Wani shu'umin murmushi ya mata ya ce, "Dr. Muhriz ne a gabanki matsayin mijinki." Miƙewa ce da ƙarfi tana faɗin, "Ina, wallahi wannan abun ba mai yiwuwa ba ne." Jawo ta yi da ƙarfi ta faɗo jikinsa ya matse ta gam tana ƙoƙarin ƙwacewa. "Don Allah ka sake ni, ka ji tausayin Anti Sakina, ba zan iya haɗa kishi da ita ba. Ya za ta ji a ce yarinyar da ta raina ita ce ta tashi a gabanta ta zama ita ce kishiyarta, ba zan zama batula ba." Furucinta ya sa ya tuna yadda suka rabu da Sakina yanzu kafin ya shigo wurin Nana.
Sakina tunda ta ji shigowar motocin kai amarya ta rasa nutsuwarta, shigowar Dr. Muhriz ɗakin ta yasa ta ɗaga kai ta kalle shi. Yana ƙarasowa kusa da ita tana ja baya da cewar kar ya kuskure ya zo kusa da ita. Ganin bata cikin nutsuwarta za ta iya masa illa ya sa ya fice. Yana fita ta cusa kanta cikin gwiwoyinta tana kuka mai tsuma zuciya. Nana ta katse masa tunani da cewar, "Please ka sake ni na tafi gidanmu, ba zan iya zaman kishi da Anti Sakina ba. Ba zan zama bu." Bata ƙarasa ba ya haɗa bakin su wuri ɗaya ina kisan ɗinta tare da aika mata saƙonni masu wuyar fassarawa. Duk wani kuzari nata ya ƙare tun tana ture su tana kwace-kwace har ta gaji ta daina. Ya hau wasa da ita tamkar mayunwacin da ya ga abinci, hawaye take na ganin yana neman raba ta da kayan jikinta. Sai hakan ke tuna mata fyaɗen da Kamar ya mata, da ƙarfi ta shiga ture sa. Sai dai ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba, balle namiji irin Muhriz. Bai ƙyale ta ba sai da mai faruwa ta faru wanda ta yi mamakin irin furucin da ta ji yana yi. Ko shakka babu ta shaida kayan da ta yi amfani da su ƙarshe ne. Rantsa idonta ta yi gam sai take jin ta ta cika mace amana da ta haɗa shimfiɗa da mijin Anti Sakina. Muhriz kallo ɗaya zaka masa ka hango tsantsar farin ciki a tare da shi. Shi kan banda ya san abin da ya faru da Nana zai iya rantsewa budurwa ce yadda ya ji ta a matsayi ga tarin ni'ima ya samu gamsuwa a tare da ita wacce bai taɓa samu ba. Murmushi yana fitowa daga banɗaki bayan ya haɗa ruwan wanka, a hankali ya sa hannu ya ɗago ta. "Mu je ki yi wanka ko?" "Zan yi," ta faɗa a daƙile tana komawa ta kwanta. Murmushi kawai ya shiga ya yi wanka ya fito ya saka kayan bacci ya kwanta gefenta. Motsin shi da ta daina ji ya sa ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka ta gasa jikinta don bai mata da wasa ba. Haka ta gama ta fito ta shirya cikin doguwar rigarta ta bacci mai nauyi ta kwanta ƙasan kafet, san ba za ta yarda da kwana gado ɗaya da shi ba. Muhriz duk wani motsinta a kan idon shi, amma san bata lura idonsa biyu ba. Sai da ya tabbatar baccinta ya yi nisa ya ɗauke ta ya ɗaura kan gado ya rungume ta jikinsa tare da jan bargo ya rufe su. Sai ta ƙara shigewa jikinsa, a haka bacci mai daɗi ya ɗauke sa cike da farin cikin masoyiyarsa manne a jikinsa. Sabo da tashin asuba a salatin farko ta tashi. Idanta ta sauke kan fuskarsa, kallo take bin sa da shi kallo na ƙauna wanda take ji kamar ta lashe sa. Saboda tsantsar ƙauna sai take ganin ya ƙara wani kyau na daban. Kasa ɗauki idanta ta daga kallonsa, idansa ya buɗe a hankali cikin nata. Ta yi saurin juyawa da zamar miƙewa, ya jawo ta ta faɗo jikinsa ya ce, "Na kama ki kina kallo na." Wata kunya ta ji ta lulluɓe ta, ta yi saurin tashi a jikinsa tana shiga ban ɗaki. Ya bi bayanta da kallo ina jin soyayyar tana sake shigarsa. Breakfast masu aikin gidan suka yi suka jera kan dining table. Nana tun da ta yi sallar asuba take zaune kan sallaya har Muhriz sai shirya zuwa asibiti. Akwai wani da zai yi tiyata. "My lovely, mu je mu yi breakfast, ina addu'a," ta faɗa a taƙaice, bai ce mata komai ba ya fita ɗakin. Cikin minti 2 ya dawo da plate riƙe a hannunsa, kusa da ita ya zauna ya ɗebo chips ɗin zuwa bakinta. Bata kalle sa ba balle ta buɗe bakinta. "Aya, buɗe baki." "Na ƙoshi." "Idan baki ci ba, ina nan ba inda zani." Ganin da gaske yake ga ƙamshin turarensa da ke ƙara jefa ta shauƙin ƙaunarsa, ya sa ta buɗe baki ya soma bata. Yana ci yana bata har suka cinye. Ya sumbace ta a goshi ya ce, "Banda aikin nan ya zamar min dole ba inda zani, ina tare da lovely ɗita. Ina son ki so mai tsanani baby." Ya ƙara sumbatar ta a goshi kafin ya wuce.
Ajiyar zuciya ta sauke tana jin yadda ƙaunarsa ke ratsa jinin jikinta. Sai dai ba ta jin za ta ci gaba da zama da shi. Tashi ta yi tana naɗa sallayar ta ijiye a ajiyarta. Gefen gado ta zauna ta ɗauki wayarta ta kira anti. Bugu biyu ta ɗauka, "Anti, ina kwana?" "Lafiya lau amarya." Sai ta ji kunya kalmar. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti, tuhumar ki zan yi kan zaɓin da kika min ba ne, amma me yasa kika zaɓa min Muhriz? Na san zaki min tambayar ranar da kika gane Muhriz ne mijin da na zaɓa miki, amma na yi haka ne don farin cikin ki." "Amma anti, ana barin halak don kunya." "Na san da haka Nana, wannan ina ji shine gatan da zan miki a rayuwa, ganin kin mallaki mutumin da kike tsananin ƙauna. Haka shi ma rasa ki zai iya taɓa lafiyarsa, saboda rai ɗaya sai a rasa biyu. Ki sa a ranki, Allah ne ya ƙaddara aurenki da Muhriz, idan Allah bai so ba, duk dabara ta ban isa na sa hakan ta faru ba. Ki yi haƙuri, ita ma a sannu za ta fahimci komai. Allah ya ba ku zaman lafiya." Kasa ci gaba da yi wa anti musutai sai cewa da ta yi, "Sai an jima. Ki gaida Muhriz," cewar anti tana kashe waya. Ya Allah, Nana ta furta. Sakina da wani irin zazzaɓi ta tashi, jikinta yayi zafi rau. Sallah a zaune ta ganin jikin yayi tsanani ta kira Mama Hindu. Cikin mintuna 30 ta zo gidan tana ta zuba ruwan masifa. Dan yayi auren cin amana shine zai bar man ke a wulakance, to wallahi daga shi har uwar tashi ba su isa ba. Sakina bata ce komai ba saboda jin jiki da take yi. Ta ɗauke ta sai asibiti. Suna zuwa suka samu ganin likita, bayan gwaje-gwaje ya ce su ba shi minti 30 kafin ya buƙaci ganinsa a ofis ɗinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mata. To maza da mata zan cewa namiji yana iya aiki da shi kuma mace tana iya ta yi aiki da shi. Wannan maganin shine ake ce ma in bita matata ci, in bita. Dan in kika yi aiki da shi namiji binki yake yi. In Allah ya yarda. Kun san me ake cewa sai an ga abin da ya kaɓe ma buzu naɗi. To wanga shine yake kaɓe ma buzu naɗi kuma a ga komi normal. In Allah ya yarda. Za ka ɗibi ƙyanƙyashi uku na huta waɗanda suka yi jajjawur, sun yi jajjawur, sai ka ɗibi maganinka ka turara shi ka tsugunna shi ƙasa gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In dai kika turara shi ƙasa gare ki mata mai gida, in namiji ya turara mace tana mishi wasa da hankali. Shi akwai yanayin da zai turara shi, in kun mace ce za ta turarawa ita ma akwai yadda nake huɗu yadda za ta turara shi, amma da yarda Ubangiji in mace ta turara shi in Allah ya yarda, ni ke gaya muku, ni ke gaya muku wanga maganin mu ne na gado, ni ke gaya muku har in ka turara shi ƙasa gare ka da sunan namiji, to insha Allah namiji in yana wajen aiki sai ya ji azzakarin shi ya motsa, sai ya zo kusa gare ki. Eh, sa mai gida lami, dan in bai sadu da ke ba lami yake yi, bai jin daɗi, bai da kwanciyar hankali, kuma ba shi ba wata ɗiya mace in dai ba halaliyar shi bace. Wanga shine ake ce ma sa mai gida lami. In bi ta ba, in bi ta matata ce, binki yake yi kamar yadda baki tsammani, wallahi binki yake, namiji binki yake yi. Ku tsaya tsakani da Allah, kar ku yi zamba cikin al'amarin ga. Kuma in mace ce take ma namiji walakanci, namiji ya turara shi ga azzakarin shi har ya sadu da mace, wallahi mace bin shi take yi. In bi ta ba, wanga magani ne shahararre, shine ake ce ma in kun ga abin da ya kaɓe mu buzu naɗi, to gashi in Allah ya yarda.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.